Bayani.
Na yi musu bayani.
Idan muka koma a wannan, kaga akwai irin ire-iren su Ahmed Makera, su Nura Gulma da sauransu dai, irin su ina suna ne na faɗi Ahmed Makera ko?
Eh.
Duk dai su ne da shugabannin Gurma, da su ne waɗanda in dai ka riga ka tura sako a wajen su, to sako zai kai zuwa wajen manya, ko ciyaman Gurma da ka tura ma sako, idan dai ka gaya ma wa'yanga, to saƙon zai shi can ɓangaren da kake son. To amma don ka gaya ma yanzu, a ce kana son ka tura sako gida biyar, dan ka tura gida guda, ba lallai ne a ce kowa ya samu labari ba. Yanzu ba mamaki kila ƙungiyar Gurma da ba ta da wannan labarin halin da kake ciki, waccan ƙungiyar ta sama gaba ɗaya.
Gaskiya ba ta da labari.
To kaga yanzu misali, to suwaye ƙungiyar Gurma da? Ai wa'ancan ne na sama gaba ɗaya, irin su Alhaji Yahaya da mataimaki ne Kashi a ɗakin gari da dai sauransu, su ne a shugabannin Gurma. Kuma ni a nau gani, a nau tunani, a nau dan sani dai da nake gani, irin yadda nake gana ana yada a social media, Gurma da ta taimaka mu wani ɓangare, ta taimaka mu ɓangaren kudu, ta taimaka mu ɓangaren Jamus. To bale kai da kake ɗanta ne, nata na cikin ta, jininta, kaga ai dole ta taimaka ma.
Gaskiya ne.
To kaga wancan bayanin da kai farko shina da buƙatar canji ko ka canza shi zuwa a ce kai ga halin da kake, kana buƙatar taimako. Ina jin ƙungiyar Gurmaɗa za ta yi sauraron ka fiye da fitowar da kai lokaci ɗaya kace daga nan zuwa lokaci kaza in ba a taimaka ma ba za ka bar ɓangaren Gurmaɗa. Ka san yanzu yanzu kawai sai Allah.
Gaskiya ne.
Yanzu shi su waɗanda ake cewa su taimake ka, baka san halin da suke ciki ba.
Gaskiya ne.
Suna da ba su da, baka san halin da suke ciki ba.
Gaskiya ne.
Sannan yanzu kai idan sun ba su, kai suke ba ka ji daɗi, ko ba haka ba, ka ƙaru da su.
Gaskiya ne.
Su idan ka buga dambe, in miliyan ka samu matsayinka na ɓangaren Gurmaɗa, ba ka ɗauka kwandala ka ba su.
Gaskiya ne.
Sannan yanzu baka san iyakar taimakon da suke ma ba. Kila in za ka buga wasa, ko kuma suna iya yin kuɗin goro gaba ɗaya su je su nemo ma 'yan damben Gurmaɗa gaba ɗaya taimako, su nemo musu taimako na cewa suna son ɓangaren su na Gurmaɗa da ci gaba, ko kuma a ce yau ya hi Jamus ko kuma ya hi ɓangaren kudu. Kaga duk baka sani ba. Ni a tau shawara dai, a tau shawara ba umarni ba, abin da nake gani wanda yake ya kamata ya a ce ka tura saƙon cewa ƙungiyar Gurmaɗa ta taimake ka ga halin da kake ciki. Idan har ka yi bata taimake ka ba, don wannan saƙon sai ya kai har ga ciyaman Gurmaɗa.
Tabbas.
Idan bata taimake ka ba, to daga baya kana iya ɗaukan matakin da ya kamata, saboda shi a ɓangare akwai mataki-mataki wanda ke sa mutum ya bar ɓangaren da yake buga ma wasa ya koma wani ɓangare. Na farko, idan ka shiga wani yanayi na neman taimako ba a taimaka ma ba, shi na sa ka bar ɓangaren da kake ka koma wani ɓangare. Na biyu, idan aka ce za a sai ka wani ɓangare da kuɗi wanda yake kai ɓangaren da kake buga ma wasa baka taɓa samun wannan kuɗin ba, to shi idan ka nemi wannan ka gaya musu da cewa kai fa gashi za a sai ka kaza, idan har ba su baka wannan kuɗin ba, to yana sanadiyar ka bar wannan ɓangaren ka koma wani ɓangare. So kuma kai kaga duka wannan babu wanda ka saba yi.
Ba wanda na saba yi.
Yawa, sannan a yanda na gaya ma, kamar misali, shi fa halin mutum ɗan adam duka ajizi ne, ko ba haka ba? A Katsina ni dai kaga ban taɓa zuwa Katsina ba a rayuwa, amma labari yana kai min gaskiya ana cewa ana kama ka ba ɗaya ba ba biyu ba, an kama ka yafi a ƙirga a jihar Katsina. To kaga uwayen gidanku na Gurmaɗa, ko don su samu sauƙi a rayuwarsu, hankalin su ya kwanta, suna baro ka gidan yari. Saboda ko ɗan da ka haihuwa ka ce bari, ai laifi kai aka kai ka gidan yari.
Gaskiya ne.
Ba wata waɗe suka yi kawai suna kame suna kama ka ba.
Gaskiya ne.
To ko ɗan da ka haihuwa ya yi abin da ba daidai ba yau, ka ce mai bari ya ƙi bari, gobe ka ce mai bari ya ƙi bari, to jibi kana iya ƙyale shi kawai, ko hannun ma'aikata kana iya hita butu ne, duk halin da ya shiga kai in ma yana ci hankalin ka ya kwanta. Ya magana da kai ta Gurmaɗa na cewa in ba a taimake ka ba daga nan zuwa Lahadi za ka koma, ka janye wannan magana, ko kana ganin kai kana nan dai a bakakka na cewa in dai ba a taimake ka ba kai dai kawai za ka bar ɓangaren?
To ni yanzu ya kace? Duk yadda
A'a, ni ba wai yanda na ce ba. Ai lokacin da zaka faɗi, ni ba tambaya ta kai kace ga abin da kake son ka faɗi, ko ba haka ba? Ni wannan shawara ce nake basuwa, ko ba haka ba? Ni dan isar da sako ne, ba in san in hana ka abin da ka ga dama ba. Daga yau kace ka daina buga mu Gurmaɗa dambe, kace Gurmaɗa za ka kama bugu tunda kana cikin garin Kwagere. Yau idan ka zo gidan dambe ka ɗaura hannunka ka hito ɓangaren Jamus, ka zo ka kama Gurmaɗa kace su gyara ka yi dambe, ban ciwon rami.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kai ka san abin da yake damun ka.
Gaskiya ne.
To ko yanzu kai kamata a ce ka tura mu Gurmaɗa saƙon da za su taimake ka, ba irin na sako kamar umarni ba.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum 'yan kallo.
Ni dai mai magana Makwarwar Gurmaɗa. To gaskiya kuma wannan shawarar da ka bani shawara ce gaskiya. Amma don Allah a yi haƙuri, kuma a yi haƙuri don Allah 'yan kallo. A yi haƙuri, na yi kuskure, in ma yi kuskure don Allah a yi haƙuri.
Amma kuma kana neman taimako a taimaka ma saboda halin da kake ciki.
Eh, a yi haƙuri.
Ina sunanka Makwarwa. Da farko ya kamata a ce mun yi maganganu waɗanda suka kamata, to da fara mu kuma sai ka fara da magana akan abin da ya yi ma zahi wanda yake yana ci ma tuwo a ƙwarya.
Gaskiya ne.
Da yake duniya take kallon mu, ko ba haka ba? Duniya tana son ta san tarihin Makwarwa, waye Makwarwa, kuma Makwarwa daga ina ya taso, kuma ɗan wace jiha ne?
Makwarwa, Allah ya yi Makwarwa ɗan jihar Kebbi State.
Na'am.
Kola. In dai kai ɗan Kebbi ne, cikakken ɗan Kebbi, dole sai ka san Kola. Kola tana nan, in ka wuce ba dariya za ka zuguru ga Kola nan. Daga Kola sai ta rasa. Ni asali na ɗan jihar Kola ne, tabbas.
Ɗan cikin garin Kola.
Cikin garin Kola. Kowa ya sani.
Makwarwa, dambe sana'a ce.
Dambe sana'a ce.
Wasu suna gadonta, wasu suna farawa daga sama. Ko ba haka ba?
Eh.
Wani kuma gace ake mai, a ce aikin maza ne, in namiji ne hijehi.
Eh.
Kai me ya ja ra'ayin ka shiga harkar dambe?
A dambe, dambe gado na yi. Wallahi dambe gado na yi. Tunda ko in dai kai ɗan Kola ne, he ka san wanda ake ce ma Dogon Kola.
Ga uba ka yi gadon dambe ko ga kaka?
Ga uba na yi gadon dambe.
Ka yi maganar Dogon Kola.
Eh.
Dogon Kola wa ne gare ka ko kuma a ɗan wanka ne?
Dogon Kola uba ne gare ni.
Mahaifi wanda ya haife ka?
Mahaifina ne.
Dambe kenan ta zama ma dole. Ku kuka gaji dambe. Dambe ta zama muku dole. A ɓangaren ku na Gurmaɗa da ka taso, wani gari ka fara dambe?
Kai. Ni inda na fara dambe direct, fara dambe na a lokacin ina ƙaramin yaro. To ka san muna zuwa ciyawa
a daji
ta saidawa. Kaji?
Na'am.
He na ɗo jaki na. Kaji? Na cika shi nat da ciyawa. Na je Kebbi ba dariya.
A cikin garin Birnin Kebbi?
Eh, ba dariya. Na zo na sauke ciyawai.
Kan jaki?
Eh, nan bakin titi inda ake saidawa. Na zo na sauke shi kan jaki. Na a'aza ana saida ciyawa kai guda naira 70, naira 50. Sai na fara ina saidawa, ina saidawa. Sai nake ganin 'yan dambe irin su wani tsohon ɗan dambe ne nake gani. A ya rasu, ai Allah sarki, ana ce mai Ɗan Bawa na Baƙoshi. Gurmaɗa ne shi ma, ya rasu yanzu. Ina ganin su Cikan Gulmare, su Abun Bahagon Dutsen Mari, ina ganin su a
A nan cikin garin Birnin Kebbi?
A nan cikin garin Birnin Kebbi.
A lokacin ana dambe Birnin Kebbi ko ba yi?
Ana dambe Birnin Kebbi gidan ƙaya, an daɗe fa, yanzu za a kai shekara 15 ko 17. A ina ganin su, ina ganin su, ina ganin su, sai na ce kai. Kawai he na je ina komawa gida, he na sauke shawara. Ranar da ma dan fara, he na je na samu babana yana ƙira wannan ƙarfe lauje. Dan shi ya koma, ai sana'a ce. Na same shi yana ƙira, na gaya mai to ni gaskiya ni wannan iskancin kawai ni dambe zan koma.
Za ka daina sayar da ciyawa kenan?
Eh, ya ce ah, Bilal, Bilal, Bilal ɗan albarka, kyan ɗan, kyan ɗa.
Ɗan ƙwarai ya gadi uban shi.
Yawwa, haka ya ce man. Sai na ce to yayi. Sai na ce kuma in Allah ya yarda duniya don manzo, sai na yi wadda baka yi ba, duk da kai da ka haife ni.
A gidan dambe kenan?
Eh. To kuma ga ni ina yi, har Allah ya kai ni haka, kana ganin na nan wata halitta, ni na daban ne.
A lokacin da ka fara dambe, a cikin garin Birnin Kebbi ka fara buga dambe ko ƙauye?
Cikin garin Birnin Kebbi na fara buga dambe.
Za ka tuna wanda ka fara buga dambe da shi ranar da ka fara dambe?
Tabbas. Zan kuwa tuna, akwai wani yaro ana ce mai Ɗan Bahagon Aro.
Bahagon Aro.
Eh, ɗan ƙarami ne yaron, ka gane?
Ranar da shi ka fara yin dambe.
Ranar da shi na fara yin dambe. A to wansa na ga ranar da na fara damben, na je na yi mai ja guda ya kwaɗi kif. Kaji na samu kuɗi 330. To da na same su sai na biyo, sai na ja jakina ranar. To dama na ce baran ma yi ciyawa sai da Eh, sai da na ɗaure shi na ce to baran yo ciyawa ba saboda ina jin yau dan baran yi.
Ok, dama sai da ka ɗaure jakinka a waje sannan ka shiga gidan dambe.
Eh, na je kuma na yi damban na samu yan canjin. He da zan koma gida kuma he na ƙara biyawa saboda ƙarfin hali. Kusa ga mangariba fa ina sama hanya, amma wallahi sai da na ƙara sakola da jakina. Sai a ba yan garinmu dai ba su fara gane abin da nake yi ba. Sai ɗaya rana akwai wani zaman shi ma zaman baba yake gare ni, ai abokin uba uba ne, ana ce mai Sani Kola. Sai ya je gidan dambe ya gani na tuɓe, ya ce, "A Bilal, dambe kaka yanzu?" Ni ce, "I baba." Ya ce, "A to a Bilal ka kyauta, Bilal ka kyauta, Allah ya sa albarka." Na ce, "Amin baba." Ya ce min, "Ubangiji Allah ya bani abin da nake nema." Haka muka yi da shi.
Ne dai na fahimce ka kenan a ɓangaren ku na Gurmaɗa, duk wanda bai yi dambe ba kenan bai kai jarumi ba.
Gaskiya bai kai ba. Mu wansa hake da ni fara damba da yaron kaji, sai wansa hake na dawo kuma akwai wani yaro shagge ne shi ma suna ji da shi lokacin, suna ce mai Autan Balan Shinkahi Cale, dan Argungu ne. Dan Argungu ne.
Cikin gari.
Cikin Argungu yake, ana ce mai Cale Autan Balan Shinkahi. Sai na taka mota tun daga Kebbi sai na je Argungu, ka gane? Da na je Argungu na cimma shi ne cikin yaren ke dan mammotsa su kunnarin kola yayana yake
A wancan lokacin yana dambe da su Gunnari kenan.
Eh, yake bugun su. Eh, kawai ina zuwa na nuna kai ƙarya ne, ya aka yi ne. Ina tuɓewa kuma na kama shi, Allah ya bani sa'a ta yi ramas na buge shi. To fara dambe na kenan, na tafi, na tafi, na tafi, na tafi, na tafi har Allah ya kawo ni haka.
Makwarwa, ka san ita dambe haraka ce ta faɗuwa, kuma ribar ta faɗuwa. In dai ba a faɗi ba a samu riba ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na san ba za a rasa ba. Tun da kake yi kai ma sai an yi ma.
Gaskiya ne.
Wani kisa na an ka saba yi ma lokacin kana koyon dambe kafin ka kware, wanda kila har gobe ka tuna shi sai ka ji babu daɗi?
Gaskiya ni gaskiya ina gaya ma, lokacin da ina yaro ni ba a ma cika buge ni ba. Kai, ni ba a cika buge ni ba.
Amma na san dai ko so ɗaya ko so biyu in Allah so ba za a rasa ba.
Kai, lokacin da ina yaro gaskiya ba a cika buge ni ba, dan akwai wani wanda ya buge ni, shine Bahagon Audu Argungu.
Wangare ba hago.
Wanda ka sani, yes.
Amma dai zara ta ka hauko.
Zara na hau kuma ko shi sai da na faffasa mai baki. Ya buge ni tabbas, kuma ba mugun ya kisa ya yi min ba. Tabbas ya buge ni. Sannan sai na kama yi, na kama yi. Duk dai a haka ba wa buge ni aka yi ba, sai dai in sha jikina ya faffashe in je gida kawai.
Amma shi wannan lokaci da kun kai wasan ya riga ya bige ka, Allah ya dora shi sama gare ka.
Tabbas. To shine.
To dambe na gaba kuma fa?
Haba.
Kisan da an kai ma dai wanda in ka tuna shi har gobe, kamar yadda baka manta wannan ba, shi ma ba za ka taɓa manta shi ba.
Gaskiya ni kisan da aka yi min wanda yabban mu ya yi muni, wanda tun da nake dambe ba a taɓa yi min ba, na jima ina damben ma aka yi min shi, shine Dogo na Karkanna. Tabbas.
Wancan na jihar Kano.
Na jihar Kano.
A ina ya ma wannan kisan?
A Kano ya buge ni, kuma da ya buge ni, ran da ya buge ni gawa ce ta kashe mai rai. Kadiba yanzu haka za ka ga damben in ka diba. Zuwa muka yi muka ba da rubus, da muka ba da rubus sai haka.
Ya yi layi ya tafi.
Ya yi haka, ciyaman ya sha ma ragar za a yi.
Kai ka tafi, shi ya tafi.
To sai na tafi na yi bilet. To tun da nike daga shi sai Sha'aban.
Sha'aban na Kudu.
Sha'aban na Kudu. Sai wa? In dai munanan kisa ne sai Sha Aike. Sai wa?
Mu koma ɓangaren wanda ka yi.
Sha.
Na san kai kayi ɓanna wadda ya kila ko musultuwa ba ta yi.
Fuck off, lalle ɓanne ɓanne kai.
Wace ɓanna ta kai wadda ake cewa wagga in ka tuna ta har gobe ka tuna ka tuna Yawwa, kuma sai ka tausaya wanda kawa wannan kisa.
Ina ji na kamar zaki. Cap.
Wani na kawa wannan kisa.
Yau aini ɓannar da na fara yi a rayuwata suna da yawa.
To ba mu ko gaya mana uku ko huɗu.
Akwai wani wanda ake ce ma Shagon Abu Malumfashi. Ka gane?
Wanda kuka yi dambe jiya da hiwa geran nan ko ba shi ba?
Ba shi ba. A ba wannan. Wani ne mai ƙarfi, gajere, ɗan damba ne na kirki lokacin. To shi na zo na samu Sokoto gidan lokacin marigayi Ɗan Zuru yana dare. Na zo na samu a Sokoto, ina ƙaramin yaro. Na samai, sai shi Ɗan Zuru marigayi ya ce shi gaskiya baran shiga gidan damba ba, na yi ƙarami da yawa. Baran shiga ba.
Bai san kana dambe ba, bai san kai ɗan dambe ba ne ba.
Eh. Ka gane?
Na'am.
Sai na yi haƙuri, ya hana ni shiga. Tun daga Mami, ana dambe Mami.
A lokacin.
Eh. Allah ya ji kan marigayi Sani Ɗan Guruma da to lokacin gaskiya shi ne sani. Ka san abin da ya sani sani ne, shi ma ɗan uwan babana ne, abokin babana ne sosai. Ina yawan ganin su gidanmu. To he na zo na samu Sokoto, da na samu Sokoto yana buge-buge, shi ma yana lokaci. Lokacin Allah bai an shirya ne ba. Kowa da ya san Sanin Gurmaɗa.
Eh, a da yawa sosai.
Sai na tare shi bakin hanyar Mami.
Inda ake zuwa gidan dambe.
Inda ake shiga. Sai na ce mai, Baba Sani yana ganin na ce, "Ah, Muhammadu Bilal, ni kawo ka nan?"
An hana ka shiga.
Ni ce, "Baba Sani, dambe na zo in yi." Ya ce, "Kai Bilal, dambe? Kai yaro da yawa, Bilal." Ni ce kawai ni da ina sha'awa ne, a yi haƙuri. Ina zuwa ya ranar Ɗan Zuri bai bari na shiga ba. Na yi haƙuri na taka tun daga Mami sai Kwannawa ƙasa. Ko na mashin banda.
A lokacin can kuke kwanciya kenan.
Eh, can muke kwana, wata house gidan Gurmaɗa. To da na hau mashin na je, to akwai wani ɗan garinmu, shi ma yaya na Kunnarin Kola. To ɗan garinmu ne, sai na je na samai cikin gida, sai nake tambaya don Allah, ni ban san ana ce mai Kunnari ba, sunan shi na kware na sani Uzairu. Sai na kama tambayar, don Allah an san wani Uzairu ɗan dambe? An san wani Uzairu ɗan dambe? Na ce, aka ce eh, an san shi. Sai aka ja ni aka kai ni wajen Kunnari. Sai Kunnari ya ce eh, ya san ni shi ma. Ka gane? To shi kenan. Fara dambe na kenan. Har Allah ya yi gaba da ni kuma nike gaba. Allah na gode ma. Waye ban buge ba? Kai nan fa kakkumanta a nan Ogere ɓannonin da ma ne muku. Kadiba, tofi shagon Ebola, duka guda ne mai da ƙafa, kar ku manta. Aka dawo ɗan yalon autan Sikido, shi ma duka guda da ƙafa. Aka dawo autan Mamman, baya faɗuwa, baya faɗuwa. Shi ma ya zo ne mai duka guda kuma duk da ƙafa.
Wai ka taɓa kashe autan Mamman?
Wallahi nan garin Ogere, Allah ya ji kan dawa, ka tambayi duk ɗan kallon da Ogere. Wallahi na buge autan Mamman da ƙawa a nan garin Ogere.
Dan saurara.
Kuma bai taɓa buge ni ba har yanzu.
Dan saurara. Dan saurara. Hilan nan da muke yi duniya take kallanta.
Tabbas.
Hilan nan sai ta kai kunna autan Mamman.
Tabbas.
Kar ya kasance kawai ka cika baki ne autan Mamman ji labarin
Wallahi shi da kanshi ma, shi da kanshi ke faɗa ma mutane.
Shi na dambe har yanzu fa.
Shi ina shi yana dan tsoron shi, ina jiran shi, ina nan garin Ogere na kasa na tsare ya zo inda aka ƙara buge shi kuma a ƙara buge shi. Ni ne Makwarwar Gurmaɗa.
Makwarwa, kwananka kusan za a iya cewa kwananka 3 cikin garin Ogere ko biyu ko?
Eh.
Na ga shekaran jiya taho ka, zan iya cewa kamar ka taho da rashin nasara a cikin Ogere. Inda kun ka taka dambe da kai da Bahagon Dogon Auta, na ga sai da ya sallame ka kayan layi ka te faɗuwa, kuma Gurma da sun ka to sun ka cece ka. Wannan dama kun taɓa dambe da shi?
Bahagon Dogon Auta kuma ai gashi nan bayana. Ni ba mu taɓa dambe da shi ba, kuma ni ai buge shi na yi.
Eh to ka hanka bige shi, ai na ga shi ya fara kwaruwar ka.
A ni ai ba mu ba, ai mu ba damban mu ai ba ma wuya ta yi ba. Ba ma wai wani turmi ko turmi biyu ko turmi uku aka yi ba. Bale a ce kowa ya ji kowa.
A turmi na nawa ka bige shi?
To a turmi na farko na buge shi mana.
To dama wasan ana yi ko dai na aka fara?
Wallahi wallahi ba a yi. Kawai dai dambance ta kama, ko shi da yake da na kama shi ga yana ji na. Ko shi ya san ni ba wai ƙaramin sani ba, ya kai shekara 10 da sani na. Kuma ni ma na san shi, amma ba mu taɓa yi ba. Sai nan garin Ogere da na zo na ga ba abokan, inda da abokanan dambe ne shi ya san ma baran kama shi ba. Ba abokanan dambe. In ban yi ba kuma mi zan ci kenan?
Yaƙi maza na Jafar Kura maza.